Shiri na Mu Tattauna a yau Alhamis, 1 ga watan Janairu, shekara ta 2026 da muke ciki.
To Babash, kamar da yadda muka saba, yau ma dai duba za mu yi akan abin da ya shafi siyasa ta duniya, musamman a inda take tafiya. Ka san a yau ɗin nan, Baba Bash, takunkumin da ƙasar Amurka ta sanya wa wasu ƙasashe na ba su biza zuwa ƙasar Amurka, har ma da Najeriya a ciki, yau ɗin nan zai fara aiki kamar yadda ita Amurkan ta shaida. Ƙasashe irin su Nijar, irin su Mali, irin su Burkina Faso, to su ma sun ce tunda mu ma kun hana mu ba biza ta shiga Amurka, to mu ma mun daina ba da biza ta shiga ƙasar mu ga Amurkawa. Bai da su ba waɗannan ƙasashen sun kai.
Wato ka gane, idan na dubi yadda salon su Ibrahim Traore da irin su Abdurrahman Tchiani da shugaban Mali, wato kusan na kan kalle su a matsayin waɗanda suke drama, kamar wasan kwaikwayo ne mai ban sha'awa, don koyi ta Amurka ɗin idan ta kalli furucin da suka yi, za ta ce gaskiya yau mun haɗa kafar wando ɗaya da mazaji, saboda ba wanda zai kalli waɗannan ƙasashen ƙanana a cikin Afirka ya tunanin cewa za su ƙalubalanci ƙasashe irin na Amurka.
Abdurrahman Tchiani.
To amma dai a yadda na ɗauka, kamar tamkar wasan jika da kaka ne da ake da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong Un, salon kwaikwayon abin da shugaban Mali da shi Ibrahim Traore na Burkina Faso da kuma shi Abdurrahman Tchiani na Nijar suke. Amma dai idan ka duba ta fuskar diplomasiya, wannan shi ake kira diplomatic drama, saboda ka san ana rigima ko aka yi wa mai ƙarfi fushi, duniya ɗauka za ta yi mai rauni irin waɗannan ƙasashe ƙanana a cikin Afirka ba za su iya wa ƙasashe manya masu ƙarfi, masu ji da ƙarfi da ƙwanji na siyasa da ƙwanji na diflomasiya da ƙwanji na ƙarfin soja da duk wata hanya waɗanda su suke sawa duniya takunkumi. To kaga in aka yi tunani sai a ce a to ashe da Mali da Burkina Faso da Nijar sun ma yi rawar gani, domin ka saka kafar wando ɗaya da su Faransa, ka saka kafar wando ɗaya da irin su America da irin su Burtaniya, ai ko da a matsayin ne irin na wasan kwaikwayo, kai ko a gidan ba da masu ya kai wannan abu. To gaskiyar magana, ya kai ka kalli waɗannan shugabanni, su kuwa wani ƙarfin gwiwa ne mai suka taka, wani kulli suka riƙe a hannunsu? Ka san makaho in ka ji a ce a yi wasan jifa, in ji Hausa, ai ya taka koki ne. To kaga wannan wani abu ne wanda aka shigo sabuwar shekara da wani sabon salo, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da muka tattauna a shekarar bara na yadda yaya fitilar hasken taswirar siyasar ƙasa da ƙasa ko siyasar duniya ko diplomasiyar duniya za ta kasance a cikin wannan hali da muke ciki a yanzu kamar.
Amma Babash, tambayar da al'umma za su yi, misali kamar wannan abin da su waɗannan ƙasashe suka yi, kasan ita Amurkan a ranar 16 ga watan Disamba ta ce to ta sanya wa ƙasashe har guda 36 Afirka da kuma wato Gabas ta Tsakiya, wasu daga cikin ƙasashen ta sanya musu takunkumi na basu biza na shiga ƙasashen, na shiga ƙasar Amurka. Wayannan ƙasashen, misali kamar Nijar, Mali, Burkina Faso, da suka bugi ƙirji suka ce su ma daga wannan rana sun daina ba Amurkawa biza shiga ƙasarsu. Misali a diplomasiya, wannan me yake nunawa a ɓangaren waɗannan ƙasashen guda uku?
To gaskiya su waɗannan ƙasashe guda uku
Zai shafa ita kanta Amurka wannan abin da suka yi?
Wato gaskiyar magana, idan ka duba su waɗannan ƙasashe guda uku, wata zawiyar iko ce a diflomasiya, amma ba ga Amerika ba misali a kai tsaye. Wato kusan wani ɓangare ne na iko a ƙarƙashin wato gwamnatin Faransa a yanzu, tunda kaga idan ka duba Nijar, idan ka duba Mali, idan ka duba Burkina Faso, ai ka gare na Faransa ne. Ita Amurka in ta shigo saboda, amma dai kuma duk wannan abin da yake faruwa, su waɗannan ƙasashen da ake ganin kamar ba su da wani tasiri, wato gaskiya suna da wani abu da ake kira strategic importance a diplomasiya, saboda koya ƙasa take ba za ka rasa ta da wani arziki. Ka duba arziki na uranium da ita Nijar take da shi. In ka duba ma'adinan nan, ma'adinai ne waɗanda ƙasashe manya na duniya suke buƙata. Yanzu idan ka duba 'yan tawayen M23 da fafatawa da suke da gwamnatin Etienne Tshisekedi a Congo, ai kaga duk magana da ake, ƙasashen duniya waɗanda suke da kwalamar ganin sun mallaki ma'adinan Congo, don in ka duba Congo a cikin Afirka.
Sun kowace ƙasa yawan ma'adinai irin wanda ƙasashe manya na duniya suke buƙata. To kaga Kango ƙaramar ƙasa ce, Kamalu, amma kuma tana da irin arzikin da su waɗannan manyan ƙasashen suke nema. Shi yasa suke fafutukan neman iko a tsakaninsu. Faransa tana da sha'awa, Amerika tana da tata buƙatar, dukansu ƙasashe na yammacin duniya suna da buƙata a Congo ɗin. To don haka in ka duba uranium ɗin, matsayin uranium nan da ake magana, wanda Nijar tana da ɗimbin uranium ɗin, to kaga waɗannan ƙasashe su ma suna da buƙata a kai. Don haka kada duniya ta ɗauka cewa wannan mataki da Amurka ta ɗauka akan ƙasashen duk da su ma suka ce sun yi ramuwar biki da irin wannan matakin da aka ɗauka a kansu, ba wai abu ba ne ba, su ma suna da amfani ga Amurka. Babu wata ƙasa duk kankanta ta da bata da amfani da wata ƙasa ba. Me yasa manyan ƙasashe na duniya yau, Amurka nan da kake magana, ai muhimmancin ƙasashen da ba su kai su ƙarfi ba ya nuna cewa suna da ruwa yana maganin dauda. Yanzu ka duba dambarwar da aka so a yi da Amurka da Najeriya. Me yasa gwamnatin Trump ta yi wa Najeriya barazana ɗaukar matakin soja? Saboda ai duk ba wani abu ba ne ya kawo da duk wannan accusations da ake da ƙage da zargi akan cewa wai ana wani abu da bai dace ba daga ɓangaren Musulmi da suke wa Kiristoci kisan gilla, wanda ba gaskiya ba ne. Amurka ta fi kowa sanin cewa ƙarya ne, ƙirƙira ce, propaganda ce. Gaban mutum da abin da ya saba yi. To kaga wannan abubuwan da suke nuna cewa ba wani abu ba ne ba duk wannan yaƙin da ake a duniya, musamman ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurkan kanta, yadda ta fada cikin waju na fuskantar matsalar tattalin arzikin ƙasa a wannan lokacin da ake ciki, ya kasance cewa idan ta yana ko'ina a duniya. Da haka sun yi wannan barazana, kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shiri, ba don wai da sun masa a kawo mana hari ba. Don koyo ma na gani a jaridar Blueprint a wani labari dangane da sumaman nan da Amurka, a yadda suka kira shi sumame na haɗin gwiwa tsakanin su dakarun Amurka da dakarun Najeriya. Shi yasa ko a jiya ko a wannan makon da ya gabata nake magana kan cewa ni ban ɗauki abin hari aka kawo Najeriya ba. Dan labarin da ya tabbata kuma labari ne wanda Defense Headquarters ta fita. Ina ganin kaga labarin dan kai review ɗin jaridu. To kaga idan ka duba zaka ga duk wannan abubuwan da ake ciki yanzu, su hana wasu ƙasashe guda nawa kace visa?
36 wanda aka yi a watan Disamba.
To kuma ita Amurka din ta ba da cikakken bayanin dalilin ɗaukar wannan mataki?
Eh, ba misali kamar wasu daga cikin ƙasashe, kaga dai wasu ana zargin su da alaƙa da ire-iren waɗannan Zargi da na ta'addanci, wasu kuma alaƙa ce ta diflomasiya tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, saboda a cikin ƙasashen waɗanda abin ya shafa har da irin su Siriya, akwai irin su Sudan ta Kudu da munan Najeriya wanda Mali da sauransu, duka waɗannan ƙasashen.
na ta'addanci. Dama irin ta daɗe a ciki. To ai kaga galibi duk abin da kake gani ya hana ruwa gudu. Ita Amurka a duk lokacin da take ɗaukar irin waɗannan matakin, in tana fuskantar wata barazana ta wani abu da ya kama da bijirewa da irin ƙasashen da ake ganin an sa kafar wando ɗaya da su, da ka fara bin abin tiriyan tiriyan tun daga tashar motar da aka shiga, dan kamasho yi caji, ya karɓi kuɗin fasinja, ya ba mai mota kuɗin, mai mota ya ba shi kwamishin ɗinsa. To kana bin motar a baya, duk ƙarshe kasuwar buƙata za ta sauka. Magana ce ta economic interest, kuma wani global trend ne, wani abu ne wanda yake shura da tafiyar zamani. Kamar yadda na faɗa, an yi wa gwamnatin Najeriya barazana da shugabanninta domin a tabbatar da imanin su aiki. Kuma in ka duba irin yanayin yadda Amurka ɗin ta yi wa gwamnatin Najeriya barazana, da alama ta cimma burinta ta fannin tsoratar da shugabannin Najeriya su ba da kai bori ko An kuma yi hakan.
Kuma an yi haka.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙunshi cikin yarjejeniyar da wakilan Najeriya suka je Washington suka zauna da manya-manyan jami'an Amurka ta yadda za a gano bakin zaren. Kuma kamar yadda labarin ya nuna a jaridar yau, wannan sumame na haɗin gwiwa ga guraren da ake tunani maɓoyar 'yan ta'adda ne, wanda su ƙasashen guda biyu a maganar da ake sun tabbatar da cewa sun ci gagarumin nasara wajen lalata sansanin 'yan ta'addan da ake zargi, wanda aka ce an kawo hari a ranar Juma'a da safe da ta gabata. Kuma a cikin labarin suka ce wannan sumame na haɗin gwiwa abu ne wanda zai ci gaba, abu ne wanda za mu ci gaba da shi. To kaga daga duk inda aka kai sumaman nan, babu yanda za a yi kullum ka yanke hukuncin cewa harin aka kawo, tunda ƙasashen nan guda biyu ta fuskar diplomasiya su suka amince da aka yi abin. Gwamnatin Najeriya ta ce muna da masaniya. Kaga babu wanda zai kawo maka farmaki a gidanka, ka fito ka gaya wa duniya cewa wanda yake tsammanin an keta haddin gidanka ya daina, da izinin ka aka yi, da yadda ka aka yi, saboda wani dalilin ka.
Don haka.
Dai abin da su ma waɗannan ƙasashe na Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka yi, su ma wato sun nuna cewa su ma sun isa. Kuma a diplomasiya ba wai wata matsala ba ne.
Ba wata matsala ba ce.
Babash, mu leƙa yankin Gabas ta Tsakiya. Al'umma a yankin Gaza sai suka waye gari da wani sabon abu daga Isra'ila.
Na hari.
Suna maganar akan cewa sun dakatar da wasu ƙungiyoyi da suke ba da tallafi a yankin Gaza har guda 37.
Na waje?
Ciki har da wannan ƙungiyar da take ba da tallafi na abin da ya shafi harkoki na lafiya, wato MSF, wato Médecins Sans Frontières, sannan kuma da
Wato su ne Doctors Without Borders.
Akwai Doctors Without Borders da ko akwai su kuma wannan MSF, Médecins Sans Frontières.
A shine ai Sans Frontières ɗin, ai wannan yana nufin cewa kamar waɗannan likitocin ne waɗanda ba su da iyaka, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ka san
ɓangare guda kuma akwai ɗaya ƙungiyar wanda ana ganin suna ɗaya daga cikin manya-manya da suke ba da tallafi a wannan yankin, wato ƙungiyar nan ta Oxfam. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi guda 35 banda wayannan guda biyu da ake ganin su ne manya-manya, wanda dukkanin Isra'ila suka ce sun hana su dama na ci gaba da gudanar da ayyuka a yankin Gaza. Yau kuma irin abin da al'ummar Gaza suka tashi da shi kenan.
To ai kaga a lokacin da muka yi review na bibiyar abubuwan da suka faru a duniya ta fuskar diplomasiya, wato diplomatic sphere ta duniya, ai ka yi tambaya akan maganar alaƙar Palestine da Isra'ila.
Ya za ta kasance a shekara ta 2026?
Kamalu, wace amsa na bayar lokacin da ka tambaye ni akai?
Maganar da kai shine wannan abin za a ga ci gabansa ga
Eh, ƙwarai da gaske. To kuma yau gashi 1 ga wata, gashi kuma an gani. Menene dalilin hukumar ƙasar Bani Isra'ila na dakatar da waɗannan ƙungiyoyin ba da agaji? Kuma yana cikin yarjejeniyar da aka sanya wa hannu, wadda take da nau'i-nau'i wanda ake sa ran za a aiwatar da su, suna da ƙunshin yarjejeniya 21, abin da ake kira 21 items. Kuma ɗaya daga cikin wannan matakin da suka ɗauka na hana kai kayan agaji, ai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda halin da 'yan Falasɗini suka samu kansu a duniya a cikin shekara 2 yanzu. Gashi an shekara, an shiga ta uku a yanzu da kamawar wannan shekara da muke magana a yau.
Amma kamar an ce a yau ɗin nan akwai wasu wata matsin lamba daga ƙasar Amurka, wanda ana ganin kamar Isra'ila tana so ta buɗe mashiga ta Rafa a yau ɗin nan zuwa ɗazu-ɗazun nan da ake magana.
To amma maganar matsin lamba, ai ba ma wai irin wannan. Ni kullum idan aka ce wai Amerika, wai matsin lambar Amurka ta yi wa su shugabannin ƙasar Bani Isra'ila, ai kar ka yadda da wannan agreement a wannan submission.
Nan ɗin ma akwai wani abu da aka shirya.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai an taɓa cewa sanda ana tsakiyar kai musu hare-hare, aka ce to sai ƙaura su mazaya, su gisganya su tafi wannan iyaka ta Rafa ɗin da aka tattare su a gurin, me ya faru?
Baba shi ba mu je ga sashen mu na karɓan talla lokacin da muka leƙa yankin Gaza.
To kaga Kamal, idan aka duba batun maganar zaman lafiya a Gaza da Palestine gabaki ɗaya a wannan shekarar, ai maganar wai matsin lamba ga Amurka, na sha faɗa, duniya ta sha ji, masu sauraro shaida ne. Ban ga wani motsi da za a yi shi a doron aminci tsakanin Amurka da Isra'ila, ko ka riga tunanin wai yau Amurka na nema ta kalli Isra'ila a matsayin tana ba daidai ba, ko ma ka kalli ma matakin da ake ta tunanin duniya za ta ɗauka akan abin da Isra'ila take na kisan kiyashi. Amma yau wace kotu ce? Kotunan nan manya guda biyu na duniya, akwai International Criminal Court, ICC, akwai International Court of Justice. Kuma duk waɗannan kotun nan guda biyu an kasa tabbatar da wani mataki na shari'a da za a ɗauka, a rubuta wani abu da ake kira binding legal document, yadda za a samu wani kundi na shari'a wanda zai aiki a duk ɓangaren da abin ya shafa a dambarwar da ake ciki a kan rigimar Palestine da Isra'ila. Amma kira Isra'ila a matsayin tana aikata ta'addanci na kisan kiyashi. Amma gashi sun gangaro a Najeriya sun kafa wani dalili wanda su ma sun san ba gaskiya ba ne, babu shi, amma kuma suna cewa wai ana yi wa wasu al'umma kisan kiyashi. To sai na rasa ya za ka yi drawing correlation, ka yi wa auren maganar da Amurka take kazafi mara tushe, wanda ta san baya da tushen dama, akan.
'Yan Najeriya da abin kuma da yake faruwa a Palestine nan, ya fuskalli abin ta irin wannan fuskar ba. A kaga a Palestine din karar kowa ya san yaƙi yake da 'yan Palestine, kuma su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila su suke waging war, su suke wannan yaƙi akan musulmi 'yan Palestine. To amma inda zaka san babu gaskiya ga mutumin da ba mai gaskiya bane a furucin.
Ai watakila waɗanda ma ba su sani ba, a Palestine din fa akwai waɗanda ma ba musulmi ba.
Eh, akwai waɗanda kar ma
Kar tunanin zallan musulmi ne kawai a yankin. Wannan take musu haka, Isra'ila take musu haka.
Eh, Isra'ila take musu haka. To amma dai abin da ake faɗa shi doro irin na zalunci da mahallin mai yin zalunci, a ɗora shi akan gurbin sa mana, a gaya masa gaskiya cewa shi zaluncin yake ma. Yaya mutanen da suke kashe mutane suke babu kaidi yau a duniya, su ƙasar Bani Isra'ila, amma an kasa taka musu burki? Kaga wani ya tambaye ni kwanaki, ya ce, "Baba Bash, yanzu kana gani idan aka samu sauyi da gwamnati a Isra'ila yau, a ce ba Netanyahu ba ne yake riƙe da ragaman mulki a Isra'ila, kana ganin ba za ta canja zani ba?" Na ce, "A'a, ai zanin nan tana ƙaunar zanin ta, ba za ta canja shi ba. Duk abin da za ka gaya mata, to tana nan, ba za ta canza zani ba."
Tunda wani tsari ne aka Watakila ba iyaka Gaza Ci gaba da faɗaɗa iyaka.
Tunda wani tsari ne. ba iyaka ka Gaza. Kwarai da gaske. Maganar Greater Israel ɗin nan da ake magana kuma, in ka duba dama, ɗaya daga cikin abubuwan da yake da asali wajen kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, wanda Amerika da irin su Birtaniya, wanda da Birtaniya ita ce ma farkon shuka ɗan ba ta halin mamayar da aka samu, wanda aka tsugunar da Yahuda a wannan yanki a ƙarƙashin Declaration na Balfour. Balfour ɗin nan Prime Minister ne na Birtaniya a shekara ta 1917. Da shi aka zauna aka yi tunanin bikin wannan kundi na tunanin kafa ƙasar Bani Isra'ila, wanda ba a yi a wannan lokacin ba, amma an yi declaration ɗin, an yi wannan furucin a shekara ta 1917. Bai tabbata ba ya zama wani legal document, wani kundi a doron shari'a wanda ya tabbatar da kafuwar Yahudawa a yankin da kuma tunanin aiwatar da wannan document ɗin, sai shekara ta 1948, bayan an zo duk an gama wannan, India ta yi paving way, duk an koyi a Birtaniya duk wata hanya da za a tabbatar da Yahudawa nan an tsugunar da su bayan yaƙin duniya na biyu, tunda sun yi yaɗa a cikin duniya. Hitler ya kora mutane da yawa suka shiga da'urorar, ba su ma san inda za su ba. To kaga wannan lokaci, idan ka tsaya ka duba, za a ga cewa tun daga wannan lokacin sai aka zo aka sake sabon zama, wanda Amerika ta karɓi ragamar ɗaukar gabarin wannan yaƙi. Kuma ita Amurka da ta tsaya ta duba strategic interest ɗin ta, buƙatar ta kai tsaye, sai take ganin cewa a tsari da tsarinta na mallakar ƙasashe na Middle East, musamman waɗanda suka yarda su wa Amurka biyayya, musamman waɗanda suke da arziki, in ka dubi irin su Saudi Arabia da wannan ƙasashe na yankin Gulf wanda suke oil rich, suna da arzikin mai. Ai sun kalli Isra'ila ne a kona abu a diplomasiya da ake cewa a countervailing force, wato kamar wata katanga ce wadda za ta kare buƙatar wata ƙasa babba mai tunanin ƙara faɗaɗa ikonta, abin da ake nufi da a diplomasiya da muke cewa expansionist ambition. To wannan tsari na faɗaɗa iko da iyaka yana ɗaya daga cikin abin da yake da nasaba da yadda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, ta yadda Amurka tana ganin cewa tana da abin da ake kira reliable partner, wato ƙawace ko alliance, wadda in ta kafa a wannan yanki, Amurka a bayanan sirrinta wanda aka tattara mata daga ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta nuna cewa idan ba a samu wata ƙasa a wannan yanki na Middle East an ɗora ta, an mata girka yadda za ta iya amfani da ƙarfinta wajen kare muradan Amurka, to tafiyar ba za ta yi tsayi ba, irin yadda Amurka take ganin za ta mai da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashen Gabas ta Tsakiya su shiga aljihunta na biyayya. Saboda haka sai suka yi wannan tunani. Wannan tunani shine ya kawo kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, aka girka ta akan makamai, massive military build up. Ka san idan ka duba, akwai wata ƙididdiga da aka saki daga cibiyar bincike ta Brookings wanda ya nuna sai da aka gina ƙasar Bani Isra'ila da muggan makaman da a lokacin ma da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila, lokacin shugaba Harry S. Truman na Amurka a shekara ta 1948, tun lokacin aka gina ta akan muggan makamai da suka wuce kimanin zambar kuɗi dala biliyan 40. Kuma wasu sole aim, saboda dalili guda ɗaya, shine domin a ba Isra'ila ƙarfin gwiwa wanda za ta tabbatar da cewa wata giwa ce ko kuma wata kura ce.
Wadda za ta ba ƙasashen da ba su yadda da muradan Amurka a wannan yankin ba domin ce maganin su. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin Amurka ta tabbatar da cewa burin ƙasar Bani Isra'ila ta faɗaɗa iyakokinta a Gabas ta Tsakiya da sunan Greater Israel. Wannan shine babban dalilin. To kaga idan ka duba kullum maganar da ake, ya kamata mutane su gane ba batun maganar tsagaita wuta ake magana ba. In an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Falasɗinu, shi tsagaita wuta a kamar ruwan marka marka yake, yana da lokaci. Ana farawa ra mutane suna gudu, inuwa yana ɗaukewa, kuna dawowa waje, yana dawowa, kuna komawa, kuna neman hanyar da za ku tsira. To haka ceasefire take, ba ɗoriya take ba, wata tana ɗoriya, wata ba ta ɗoriya.
Amma idan aka ce samar da zaman lafiya na dindindin?
Yawwa, samar da zaman lafiya na dindindin ba yana nufin in je ana so al'umma su samu sauƙi, musamman a wannan yanki na Middle East din gabaki ɗaya, samar da zaman lafiyan da zai tabbata cewa su Larabawa sun samu identity ɗinsu, Larabawa sun samu 'yancin kansu, sun san su wane ne su. To amma abin da yake kawo musu na ƙasa, manya-manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suka yadda Amerika ta zama allon shansu, ba za su bari a samu peace deal nan ba. Duk wannan magana zaman lafiyan da ake, akwai munafunci ta fuskar diplomasiya daga ɓangarorin ƙasashen da suka yadda cewa in ba Amurka babu su. Saboda in ka kalla zaka ga shugabannin Saudi Arabia da sauran shugabanni waɗanda suke biyayya ga Amurka ba wani abu suke kallo ba, kamar ai kujerar su suke kallo.
Amma ba shi wani abu da zai ɗaurewa mai sauraro kai a irin wannan lokaci shine daidai lokacin da ake ta tataɓurza da Isra'ila da Amurka akan a ba al'ummar Falasɗinawa 'yanci su samu cikakkiyar ƙasa ta Falasɗinu, aka ki haka. Kwatsam sai aka ji Isra'ila ta lallabo ta zo Somaliland, ta ce ita ta amince da 'yancin Somaliland, duk da cewa har ya zuwa wannan lokaci da muke magana ita Amurka bata fito ta ce tana goyon baya ba ko kuma akasin haka. Amma ƙasashe da dama sun fito, ciki har da irin su Saudiya, sun fito sun ce su fa ba sa goyon bayan wannan baiwa Somaliland ɗin nan cikakken 'yanci. Daga baya bayan nan wasu rahotanni sun fara fitowa dalilin da yasa Isra'ila take buƙatar, wato take so ta ita Somaliland ɗin ta samu cikakken 'yanci. Na farko ana magana akan cewa tana neman hanya ne da za ta rage wa Iran ƙarfi a abin da ya shafi Red Sea. Kasan dama ɗaya daga cikin abubuwan da suke ganin cewa Iran tana da ƙarfi wajen daƙile wasu abubuwa na waɗannan ƙasashen kenan. Sannan na biyu, hanyoyin da za ta samu dama na ragewa ƙungiyar nan ta Husawa na ƙasar Yemen, su ma tun da kaga suna da ƙarfi abin da ya shafi ɓangare na shi wannan Red Sea ɗin nan. Sai aka ce dalilin da ya sa kenan wato isa Isra'ila sam ta tashi ta ce to ita ta amince da 'yancin Somaliland ɗin.
To wannan wani abu ne wanda ita Isra'ila idan ka duba duk wani ƙoƙari da Amurka sati domin ta kare yaduwar tasirin Iran a tekun Bahar Maliya, Red Sea, ai abu ne wanda Isra'ilan za ta goyi da baya. In ka duba, ko da Amerika ta yi magana ko ba ta yi magana ba, maganar 'yancin Somaliland nan, ai shiru ɗin ma goyon baya ne.
Goyon baya.
Eh, ƙwarai da gaske. Ba sai Amerika ta fito ta ce ina goyon, babu wani yunkuri da Isra'ila za ta yi wanda Amurka za ta kalle shi a matsayin kuskure ba. Kuma in ka duba za ka ga cewa wannan abin da ake so a yi din abu ne wanda yake barazana da ƙarfin Iran a wannan yanki na Red Sea din da ake magana. Ai yayi ƙarfin ita Isra'ilan tana ganin ita kadai gayya ba za ta iya takawa Iran burki ba. Saboda in ka lura yau a yankin Middle East babu wata ƙasa da Isra'ila take shakka in ba Iran ba, saboda darasin da suka koya a mummunan martanin hari da aka kaiwa da suka kaiwa ƙasar Bani Isra'ila. Bayan an kaiwa Iran farmaki, Isra'ila ta mai da mummunan martani. Tun daga ai tun da kaga an kai extent ɗin da Amurka da kanta ta fito ta zare ido ta ce Isra'ila da Netanyahu su dakatar da kaiwa Iran hari, ai ita Amerika kanta take kaman kukan mutuwa ne.
Kasa kuma magana ta faɗa wanda ya jirkita komai, magana akan wucewar wasu manyan jirage ta wannan Red Sea.
Duk mutumin da Eh, ƙwarai da gaske, wucewar wannan manyan jiragen. Kuma in ka duba kamar 'yan Houthi ɗin nan da kake faɗa ko Husi na Yemen, Wato sun zama kamar irin ƙungiyoyi ne a yanzu Irin na Hamas nan da ake magana.
Na Yemen.
Kuma ka san su irin waɗannan ƙungiyoyin
Kuma waɗanda suke samun tallafi na ita Iran.
Eh, na tallafi na ita Iran. Kuma kaga a nan gurin, ai kaga ita kuma Iran a yadda take ba da tallafin, ai ta wani fannin su ma amfani ake da waɗancan ɗin wajen, tunda su Isra'ila suna so su, Amerika tana so ta yi amfani da Isra'ila, ko kuma Isra'ila tana so Amerika ta shiga mata wani tsari. Ai yanzu faɗan ya kai ga Netanyahu tilo shi kanshi ba zai iya sustaining ɗin yaƙi tsakaninsa, yaƙin ya ɗore da mahukuntan Iran ba. Saboda haka duk inda za a samu wata maraba, duk inda za a samu wata majingina, duk inda za a tabbatar da an samu wata ƙasa wadda za ta iya play role na proxy, ya zamanto cewa tana yaƙi don wata, to wata hanya ce wadda za su yi amfani da ita. To amma kamar yadda wani marubuci ya rubutu akan Iran, wani ƙwararre ne daga cibiyar Brookings ta Amerika, yake cewa duk wani batun Somaliland, duk wani wasan ɓuya da ake, duk wani kandagarki da ake, duk wata kaudabara da ake, ba za ta iya daƙile tasirin Iran a Middle East ba halin da ake ciki.
Ko da a ce ita Isra'ila ta yi dukkanin banga-bangar da za ta yi, ta tabbatar da cewa an ba Somaliland ɗin 'yancin cin gashin kai.
Ba zai taɓa tare duk wani abu da Iran ta sa a gaba, saboda Iran ta kai ga matsayin jallin ƙarfi. Kuma bayan wannan, ai su idan ka duba duk wata kutungwila da ake tunani za a yi musu, ba su taɓa gudu don wuya ba. In ka duba lokacin da aka yi, tun daga lokacin da aka kori daular Sarki Sha, wadda shi Ayatollah Khomeini ya jagoranci juyin juya halin musulunci a Iran, tun daga lokacin ƙasashen yammacin duniya suka haɗu unanimously, gabaki ɗayansu a haɗe, suka kakaba wa Iran takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Kuma Iran tana da arzikin mai a duniya. Ka san yau a duniya babu ƙasashe guda biyar a duniya sun fi kowa ajiyayyen mai a ƙarƙashin ƙasa, wanda nan da shekara 100 in babu mai ba za su shiga ibtila'in rashin mai ba. Kaga Rasha tana ciki, kaga Amurka tana ciki, kaga Saudi Arabia tana ciki, kaga Canada tana ciki, kaga Iran tana ciki. Kuma siyasar karya tattalin arzikin ƙasa ta fuskar diplomasiya da irin nata nau'in, duk gabar da ake da ƙasa, duk haɗewa Iran kai da aka, to kuma akwai ƙasashen da suke bin wani mataki na ɓoye wanda suke huda da Iran. Inda yau takunkumin Amurka zai hana ci gaban Iran tun daga juyin juya halin da Ayatollah Khomeini ya jagoranta a shekara ta 1979 zuwa yau, ai da babu Iran ɗin.
Amma ka san yau kwana na huɗu kenan da ake gudanar da zanga-zanga a ƙasar Iran ɗin, zanga-zangar da suka kira ta wato yanda kayayyaki yake ci gaba da hauhawa a ƙasar. Ka san shugaban ƙasar Iran ɗin a yau ma ya fito ya yi magana, wato Masoud Pezeshkian ya fito yake cewa wannan zanga-zangar da ake, dan har an kashe soja guda ɗaya kamar yadda rahotanni suka fito daga ƙasar Iran ɗin, yake cewa wannan zanga-zangar akwai hannun ƙasashen waje a cikinta. Shi kamar yadda shi Pezeshkian yake magana, Babash, da irin wannan abin, daga irin wannan zanga-zangar aka jagwalgwala ƙasashe, misali kamar su Sudan, zanga-zanga akan abin da ya shafi matsi na rayuwa, biredi ko gurasa ko wani abu makamancin haka da ake da fulawa, daga nan aka jagwalgwala ƙasar. Irin ƙasashe irin na su Larabawa, daga ire-iren waɗannan zanga-zanga wani ya fito ya ƙona kansa, shi kenan gari ya ɗauka, da haka da haka har sai an kifar da gwamnati.
Eh, to gaskiya idan
Gashi an shigo da shi yanzu haka kwanaki 4 kenan yau ɗin nan ana gudanar da su fara samun wata dama suna shiga ita ƙasar ta Iran ba.
Eh, amma duk da haka ka san A duk wannan abubuwa ne abracadabra ce ta diplomasiya, the more you see, the less you understand. Amma ga waɗanda suka fahimci yadda abubuwa suke a diplomasiya, ai ita Iran inda ta bambanta da inda ka bada misali, wannan gurare da ake faɗa, dama akwai guri, akwai wani yanayi da ya nuna cewa a cikin al'ummar ƙasar da mahukuntan ƙasar akwai waɗanda suke da double loyalty, wato suke da biyayya mai fuska biyu. Su kuma Iran idan ka duba za ka Kamar yadda
Kamar yadda duniya ma take kenan ai. kowace ƙasa ka je za ka samu akwai wanda watakila su suna goyon bayan wasu wanda za su kawo wa ita kanta ma ƙasar matsala.
Eh, amma kuma amma kuma dama Idan ka duba irin wannan abubuwan da yake faruwa na yekuwa da suke suna cewa regime change, regime change, ai in ka lura ba yanzu aka fara tunani a irin wannan abin da ya faru a Iran ɗin ba.
Daidai lokacin da wasu suke goyon bayan ƙasar.
Ko ta wajen yadda ake magana ba mata 'yanci, ko ta wajen yadda ake magana ilimin mata da sauransu, abubuwa ne na Western propaganda, kwatankwacin abin da yake faruwa a Afghanistan kenan bayan lokacin da aka kori gwamnatin Ashraf Ghani. To kaga in ka duba za ka ga cewa waɗannan irin ƙananan abubuwan nan ba za ka iya, amma su kuma matakan da mahukuntan Iran suka ɗauka yana da ƙarfin gaske, waɗanda irin wannan abun ba zai tasiri ba, saboda su a yadda suke a revolutionary document ɗinsu na kundin yadda suke juyin juya hali, ƙasarsu 100% a haɗe take daram. Ya ƙaramar matsala daga lokacin da suka bullo suka fuskanci ta ba za ta je ko'ina ba, saboda babu wani tsari ne da ya fito tun da abin da aka fara tun shekara ta 1979. Wato irin civic education ɗin da ake, kamar yadda ka tambaye ni jiya ne ko?
Jiya ne muka.
Wato ilimi ne na sanin abubuwa wanda yake ɗan yaron da yake Iran an saka masa a cikin zuciyarsa cewa ƙasashen yammacin duniya ba abokan tafiya amana Iran ba ce ba, musamman
Da irin wannan rayuwar za su taso.
Ta irin wannan rayuwar za su taso, saboda sun gina kan haka, zuciya ta ɗan bara akan haka. Saboda haka duk wani tunani da za a yi ne a nuna musu cewa ƙasashe yammacin duniya abokan gabar Amurka ne, tunda har gobe abin da ake gaya wa ƙananan yara matasa a Iran cewa ba wani ba ne ya hana ya daƙile tafiyar da da yanzu kun yi wadda tafi wadda ake ciki illa Western powers.
Amma waɗannan da ake gani suna gudanar da zanga-zangar matasa ne, Baba Bashi.
A to ai
Wasu daga cikin mata waɗanda ake kiransu da 'yan gwagwarmaya.
A to ai dama Eh, amma ba inda za su.
ake gani suna waɗannan
Ani ba na shakka Iran.
Kwana 4.
Eh.
Ana magana hadda ka soja guda ɗaya
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ba na shakka. Ai mahukuntan Iran, ai yadda ita kanta ƙasar Bani Isra'ila ba ta iya murza Iran ta yadda take so ba da goyon bayan Amurka, wani ɗan gida tilo ko 'yan tsiraru ba za su iya samun dama ba, ka rubuta ka gani.
Amma in zaka iya tunawa, a makon da ya gabata akwai maganar da shugaban ƙasar Amurka ya yi akan ita kanta Iran din, kuma akwai maganar da shi ma Prime Minister Isra'ila ya yi lokacin da suka tattauna tare da shi shugaban ƙasar na Amurka, magana akan cewa idan har ƙasar Iran bata daina yunkuri wajen samar da wannan makami na nukiliya ba, to fa ba za su batta ba. Ga wannan batu na wannan Somaliland ɗin nan, gashi yanzu an fara shigo da wasu abubuwa. Da zanga-zangar da aka ɗauka, an ɗauka cewa cikin kwana guda za a kawo ƙarshen ta. Yau kana maganar kwana 4 kenan. Har ma a yanda rahotanni suke fitowa, watakila inda a ce rahotanni ne irin ƙasar Iran ana samun rahotanni wanda suke fitowa daga kafafe masu zaman kansu, watakila abin da za a ji labari ma ya fi wanda kafafen yaɗa labarai na gwamnati suke fitarwa.
To ka san irin wannan abubuwa abubuwa ne waɗanda yake akwai muta a to ai ko lokacin da aka yi Iranian Revolution din na wannan ba sabon abu ba ne. Ai ko lokacin da su Ayatollah Khomeini suka yi ƙoƙarin tabbatar da juyin juya hali, akwai waɗansu daga cikin Iran ɗin waɗanda an so a yi amfani da su, CIA ba yadda ba ta yi ba ta yi amfani da su su scuttling, su lalata revolution ɗin. Kuma in ka duba yadda aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Musaddiq a shekara ta 1953, wasu daga cikin manya-manyan top commanders na Iranian military junta, a cikin su ɗin akwai waɗanda aka ɗora su a payroll ɗin CIA, wanda su suka taimako aka hamɓarar da gwamnati.
Hakan ta sa tun daga wancan lokacin kusan rundunar sojin ƙasar, wadda ake kira rundunar sojin ƙasar, ba ta da ƙarfi kenan fiye da waccan runduna ta juyin juya hali.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ita runduna ta juyin juya hali, to a yanzu ai maganar da ake a tun wancan lokacin ba su da wannan ƙarfin, amma kuma da aka yi juyin juya halin sai kuma aka sake reorienting din military junta ɗin, aka yi mata wani garan bawul ɗin da ta da daidai ra'ayin shugabannin addini na su Ayatollah Ali Khamenei da ake magana yanzu, da su Khomeini ɗin, da su Khamenei ɗin, da kuma su sauran waɗanda suke jigajigan tafiyar Iran ɗin. Saboda haka wannan abin da aka ɗora su ɗin ya nuna musu cewa babu compromise duk inda aka ce alaƙa ce tsakanin Amurka da duk wata kutungula da Amurka. Kuma batun maganar wai har sai ita Iran, kaga da maganar Somaliland da maganar yar tarzoma nan da ake, duk ba za ta iya hana Iran forging ahead akan abin da take ci gaba ba. Saboda in ka duba wane ne zai faru da program ɗinsa tun yana 1% na mallakan makamin ƙare dangi har ya kai jallin ya kusa ya kai yanzu ka kasancewa sun kai 97% over 100.
A Amurka ta ce ta kai hari a wannan cibiyoyin.
A Tupac ai.
Kuma ita ma Iran din ta yarda da cewa an kai hari a waɗannan cibiyoyin.
Eh, amma an kai hari a wannan cibiyoyin, An samu target ɗin da ake so a samu?
Haka ita Iran ɗin ta faɗa.
An samu me?
A ce akan cewa an kai mata hari a waɗannan cibiyoyi.
A'a, da aka kai mata hari, an samu sinadaran nukiliyan an lalata?
Idan mutum ya ce ya yadda cewa an kai mai hari a gurin da yake samar da makami na nukiliya ɗin, ka yadda cewa an kawo maka hari.
Eh, an kawo.
Ma'ana an lalata kenan. Tunda ita ƙasar Amurka abin da ta faɗa kenan.
To ai
Duk da ɗaya daga cikin 'yan jaridu ta kafar yada labarai a Amurka wadda aka yi ta turka turka ta ce ai wannan abin da ake faɗa bai kai inda ake so ya kai ba, kuma babu waɗannan abubuwan a gurin. Amma ita ƙasar ko a siyasance ko kuma da tabbaci ta yadda akan cewa an kai wannan harin. Kuma tun daga lokacin ba mu ƙara ji an fito an ce mana yanzu samar da makamin nukiliya ya kai kaso kaza ba, kuma an ciki an gama samun.
A ka gane, Iran suna da wata dabara. Ka san kullum idan ka cika ba da publicity spin akan abin da ake aikata, to duk wata hanyoyin sabotage za ta iya bullo maka. Ai underground suke. Ai tun lokacin da suka fara nuclear program ɗin nan, ba sa buɗe abinsu ga dukkan wasu kafofi da za su ba da sources na ga halin da ake ciki. Ko kai ne, ai ba za ka yi ba. Ai bayan da za a yi kana shirin gina kanka kuma ka fito kana gaya duniya cewa ai wayar gari za a yi wata rana Iran za ta celebrating din ta cika burin ta na mallakan makami. Ai sanin duniya ta yi sa
wannan kamarorin da wannan ita cibiyar da take sanya ido akan samar da makamin nukiliya, IAEA ɗin nan, take yi kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan abu.
Duk da su Koriya ta Arewa misali, ai kaga ta mallaki makamin kare dangi, kuma har yanzu duk wasu kamarori da ake tunani na IAEA na wane ne da waɗanda za su ce su yi abin da za a yi, har yanzu ba wanda zai iya gaya maka sirrin wani irin matakai ake ɗauka yadda Koriya ta Arewa take, hatta gwajin makaman nan da take a ƙarƙashin ƙasa ko a teku.
Ta teku.
Ai sai dai kawai ranar da ta yi a gaya wa duniya, saboda duk duniya ba ƙasar da take da secrecy na sirri kamar Koriya ta Arewa.
Ba shi wani lokaci in mutum ya zauna sai dinga kallon irin bambancin da yake tafiya a tsarin tafiyar da duniya. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya fito yake cewa yana fatan cewa a jiya ɗin nan, lokacin da ake bikin sabuwar shekara ta Gregorian calendar, ya fito yake cewa yana sa ran cewa tsibirin Taiwan zai koma ya haɗe da ƙasar China.
Mainland China na.
Daidai lokacin da shi kuma wanda yake jagorantar wannan tsibirin ya fito yake cewa su za su tabbatar da ɗiyauci na wannan tsibiri na Taiwan. A wannan ɓangaren, Amurka da irin waɗannan ƙasashen suna goyon bayan cewa dole ne sai an ba wannan tsibiri 'yanci. A wannan ɓangaren juyin duniya, a bari ma wasu ƙasashe su yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. Hakan ta sa al'umma da za su je taron Majalisar Ɗinkin Duniya daga yankin Falasɗinu aka ma hana su zuwa, saboda kar su je su yi magana su buƙaci wasu ƙasashe su goya musu baya akan samar da ƙasa ta Isra'ila, ai ta Falasɗin.
To ai
Irin wannan tafiyar da ake yi, sai ka dinga mamaki yadda wannan tafiyar take a
A to ai shi yasa lokacin da muke review din nazarin abubuwan da suka faru a duniya, nake ce maka wannan tatabarza din ba za ta ƙare ba, saboda ita dai Amurka, ga wanda ya san tsari irin nata, ba sa bari duniya ta zauna lafiya. Ita China, duk abin da aka bujiro na nuna mata yatsa ba abin mamaki ba ne, kuma ba wani abu ne Amurka take ta irin ziga-zigi na ganin tunzura mutanen Taiwan su nemi 'yancinsu. Ai duk magana ce ta kautar da hankalin mahukuntan China su sauka daga tafiyar da suka yi nisa wajen ganin sun zama su ne za su ƙwace kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya.
A 'yancin tsibirin Somali wasu ƙasashe ake nuna wa hannu. A wannan kuma tsibiri na Taiwan, ƙasar China ake so a dugunzuma shugabanninta da kuma tattalin arzikinta.
A dama Babban abin da yake faruwa, ka san ita China, idan ka dubi tsarinta, tunda abubuwa ne waɗanda suke da asali da tanade-tanaden juyin juya halin al'ada da suka yi, wanda ake kira Chinese Cultural Revolution, wanda aka yi na su Mao Zedong, na su Mao, na shekara ta 1949. Kusan a cikin manufofin da suka ƙirƙira suka ce idan muna so mai ƙarfin da sai an wayi gari a ga mun yi ƙarfin da babu yadda za a yi da mu, to mu kauce wa dukkan wani abu da yake da alaƙa da amfani da ƙarfi wajen yadda zai karkata tunaninmu, mu kauce daga hanyar da muka gina juyin juya halin. Wannan tsohon tarihin da aka ɗauko na ɗaya daga cikin hujjojin da mahukuntan China suke kafawa akan dukkan.
Kauce wasu abubuwa. Za ka ga idan ka duba tsarin yadda Amurka take shiga sharo ba shanu a duniya, me yasa take fuskantar asara ta fuskar tattalin arzikin ƙasarta? Kullum tana financing ɗin war, unnecessary war, yaƙin da bai zama dole ba don biyan buƙatarta. A wani hannun tana rasa tagomashinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, da burin kuma tana neman inganta tagomashinta a wani hannun ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. To ai wannan tsarin da China suka ɗauko na yin gum da kuma ganin cewa sun mai da hankali akan bukatunsu na gina ƙasa ya jawo kake jin ba su kajinsa a duniya suna kutse, don baya cikin al'adarsu. Saboda duk inda aka ce wata ƙasa mai ƙarfi za ta yi kutse a duniya, to sai ta yi amfani da resources ɗinta, sai ta yi amfani da albarkatunta. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da Trump yake kallon cewa dole ne Thailand ta tsaya akan kafarta, ta tabbatar da cewa ta yake kanta daga duk wata alaka ta China ɗin. Ita kuma China take ganin duk wata hanyar da za ta bi ta tabbatar da cewa Thailand ɗin ba ta yi haka ba, za ta bi. To kaga idan ka dubi gimmick ɗin anan, dabara Amurka anan shine, tunda ita China ta kai ga matsayi na taka wasu tsandauri guda biyu nan, ga ƙoƙarinta na ta ga cewa ta ƙwace kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, nan kuma ta tabbatar da cewa frontiers ɗinta na cinikayya, iyakokinta na cinikayya sun faɗaɗa a kowace sphere ta duniya. Yanzu ka dubi influence ɗin China a Afirka, gidan wace ƙasa ne ka je ba ka kayan China ba? Ita kuma Amurka ta kwanda tunanin cewa tafiyar ba mai tsayi ba ce, dab da za a kai ga matsayin an ƙwace kambun ƙarfin ikon abu da ba ta so yau a duniya a ce babu wata ƙasa wadda take largest economy a duniya an ba ita ba. Kaga daga lokacin da ta saka wani abu na rashin jituwa tsakanin mahukuntan China da Thailand Da Taiwan, ta karkatar da wannan tafiyar wadda ita China take so ta je garin muna fata.
Da Taiwan.
To kaga a nan gurin, daga lokacin da aka yi